Je ka mana. Go. Kai wannan ya je mana.
Ga oga zai wuce.
In ka tambaye su a wannan karamar hukuma, wai in banda kayan empowerment ɗin na kawo a nan muka ringa raba shi. In ka tambaye su tsakaninsu da Allah me ya shigo kamar namu, sai ka ga babu. Sama da babura fa 500 da wani abu muka bayar. Tsakani da Allah, daga shigo wannan tamu kuma bebeji ka zo mana da ƙididdiga da shekara 16 babur nawa aka bayar. Wannan ba sai an zo zaɓe ba, tun shekara 2 yanzu muke cewa mun yi wannan, mun yi wannan, mun yi wannan. Yanzu bari in ba da local government guda biyu in zauna, zan bari mutum biyar su zauna, ba wai magana wacce daɗin ta kawai zan ji ba, critical magana wadda za ta yi addressing in challenges ɗin. Na tabbatar wannan tattaunawar interactive session da muka yi ya sake zaburarwa da ba wasu ƙara ƙwarin gwiwa na abin da muka sa a gaba. Wanda duk ya ba da lokacinsa aka zo aka yi wannan, yanzu ya sani cewa alhamdulillah. A tsakaninmu wanda a Kano ta Kudu akwai rigima a ƙasa, duk wanda yake bin abubuwa ya sani cewa muna ba da ƙofa fitina za ta fito. Lokacin da jawabi ya fito cewa zan yi, ni na sani kuma Allah ya sani, jagorancin na baya na Kano baya goyon bayan wannan zauren Kano ta Kudu da za mu. Kuma wannan magana da nake faɗa, jagororin sun san sun ja hankali na akan ba sa so a yi. Dole muka haƙura domin kada a garin neman gira a rasa ido, muka yi haƙuri. Amma yanzu ina ganin muna da dama da za mu iya yin wannan zaura kai tsaye. Magana ta biyu sai magana da ya yi akan gada. Ba na so na yi alkawari, amma idan ƙofa ta samu, in Allah ya so ya yarda sai a yi, amma ban yi alkawari ba. Sai baƙuwar fuska ban sa kai a ban da kai Umar kai tashi kai da ka duk za su tabbatar maka da wannan maganar cewa mun yi da mu da ofishin shugaban ƙasa da kwamiti da ya kafa na tattaunawa. Duk lokacin da za mu zo karɓar kati ko za a zo a karɓe mu, za a tabbatar mana da wannan alƙawari don yana cikin sharɗin da muka yi. Yake cewa ranka ya daɗe, ka gani ba taɓa hawa jirgi ba sai dalilin waraka. Yau har ya tafi wata ƙasa, ya je a cikin tawagar kula da harkokin ƙwallon mu. Mutum nawa ne ka je? Kai Sani ba kai aka je, Sani ka cako. Da yawa ga su da yawa mutanenmu ta dalilin wannan abin da suka ringa participating a cikin abubuwan da ba su san za su participating ba. Yau ɗin nan waɗanda aka ba wa offer a National Assembly a matsayinsu na staff ɗinmu a Kano ta Kudu, mu mutanenmu da muke wannan kaiwa da kawowar, banda ma mutum biyar ɗina, mun sa mutane a yanzu ma muna da ƙarin mutum a biyu da muka sake ƙarawa wanda za mu karɓo takardar su wannan satin, wajen mutum 10 ne. Da duk ina wa'annan ɗin, duk inda ka bullo za mu baka amsa. Kuma wannan ma fa duk da sai da muka yi shekara 1 da rabi a adawa muke, shekara wata 6 nan ne ma muka fara shiga cikin mainstream. Mu ba wasu muke mu je Abuja mu dawo muna sallar nabi ba. Ai kun san wannan ai a ta ƙarya, ai shugaban ƙasa ne ba ɗan jam'iyyar mu ba, shi yasa ba a yi mana. Da wanda zai karɓi wannan excuse ɗin. Mun ce za mu yi harkar ruwa, mun ce za mu yi harkar noma, ba ruwan mutane abin da suka zuba ido su gani a ƙasa. Idan muka zo rana guda muka ƙaddamar da inda za mu je mu haƙa rijiyoyi kowace local gamma, yanzu kamar Kiru da Ƙara, lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kana da ƙofa ka yi wa gwamnatin tarayya magana, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ka ƙi ka yi saboda bambancin ABCD. To ku mutanen Kano ta Kudu, haza Suleimani ibn Abdurrahman ibn Kawu ko Alkawu Alkanawi Asumani Annajeri man huwa alaihi haqqun falyati ila haqqi. Wannan ranar yau mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli mar'in yawma idhin sha'ani.
Wa kullum mar'in. Da gaske ne.
Shi yana ta tasa, ni ma ina ta tawa. In Allah ya daren da zan gama wannan, zan tsaya a gaban mutane a Kano ta Kudu in ce Allah ka shaida na ɗau alkawari kaza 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 kaza. Allah ka san na yi ƙoƙari iyaka yadda zan iya yin ƙoƙari. Allah ba wanda zai iya gama matsaloli, amma Allah ka zama shaida.
Mutanen kirki ku zama shaida, domin Allah kai ne kace manzanka ya ce qul imalu fasayarallahu amalakum. Ku dai ku je ku yi aiki, ba ruwanka. Dukkanin wanda yake suka zaka ga ba mu yake suka ba. A gurguje a gurguje zan yi Garko da Ajingi, sai a je a yi sallah. Nasarorin da muka samu a Garko da Ajingi, gada nawa muka gina? Haf gada guda nawa muka gina a Garko? Ga 'yan Garko a nan wurin. Ga yadda mutane suke murna. Mutanen Garko, mutum nawa ne a cikin ku yanzu a Oyo da Osun da Kwara suka tafi aikin noman rani saboda ba a gyara wannan dam ɗin ba? To dan mutum ya zo yana surutu kawai saboda ana ba shi kuɗin data ko kuma yana zuwa gidan rediyo, sai ya baka tsoro? Anya mu fa yan gwagwarmaya ne. Kusan da sanda muna matasan nan muna tsalle muna bara'ana min kulli fajirin walau kana alimun walau kana fi yadihi nuhba. Muna cewa mun yi wa kowane irin shege bara'a. Walau kana alimun, muka ringa ko da malami ne. Walau kana fi yadihi nuhba, ko da bindiga ce a hannunsa. Mu fa yan gwagwarmaya ne. An shi Shata. Kun san Shata ne yana yin wannan waƙar yana zagin ɗaya daga cikin 'yan amshi. Yana cewa ke kan baki sa'ar 'yan goyo ba, shi kuma yana cewa ɗan goyo ba, shi kuma yana cewa haka nan ne mama ka ne e ke wani wati. Haba haba da Allah. Ko kuma yana yi yana Allah Allah ya Allah. Su shi yana ta faɗar abin da yake so na ƙarya da gaskiya, su kuma kawai suna zaune. Kun gane ko? Kawai rijiyoyin noman rani a Ajingi muka je muka kaddamar da injinan ban ruwa guda 100, muka je muka ba wa mutane a Ajingi Local Government. Gadajen asibiti da katifu wanda mun bayar a Garkon, ita ma wannan local government din mun bayar gadajen asibiti da katifu, mun bayar a Ajingi Local Government. Gyaran transformer a Ajingi miliyan 1,200,000. Street light da muka sa, injin ban ruwa wanda yanzu muka zo muka sake yi 107, da kuma wanda za a sake karawa ɗin guda 300. Babura, mota kurkura, keken ɗinki, samar da kujerun zama guda 250. Ɗaukar nauyin ɗalibai scholarship a makarantar lafiya Aminu Dabo da Ɗan Sharif, Rawafi da Tudun Wada. Ɗaukar nauyin ɗalibai a Istiqama University wanda muka je muka kai su. Ɗaukar nauyin ɗalibai a KUT wanda masu sciences ɗin nan. Samar da kayan ofis ɗin principal sai da muka yi guda biyu. Kayan rubutu da karantarwa. Ɗaliban da suke karatu nawa muka biya musu kuɗaɗe? Mun ba wa wani matashi permanent offer a Federal Medical Center a Birnin Kudu. Mun samar wa wani a Nigerian Army. Ba a zancen shinkafa da muka zo muka ringa bayarwa da masara. Personal donation da muka ringa yi na kuɗi, wannan larura ta taso mu zo ne. Wannan fa duk bayan zaɓe zan iya lissafa muku daban-daban daban-daban abubuwan duk da muka zo muka yi a Ajingi.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda haka in ka tattara sai ka ga idan da a ce dukkanin baya daga 1999 haka ake yi, da yanzu ma muna da sauran matsaloli ba. Mu da muna tsalle muna wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. Muna yi mutane suna amfana. Kai da so kake yi kada mutane su amfana, ka ce za ka kautar da mu mu ji tsoronka. Gashi na zo na faɗa a gaban mutane, a gaban ku nake wannan magana.